Ban taɓa tunanin cewa za mu rayu ba, saboda mun kusanci mutuwa. Sai kuma gashi kun zo kun ceci rayuwarmu. Za mu so a ce mun kasance tare da kuka ceci rayuwarmu.
Hakan ba zai yiwu ba. Ta yaya za mu tafi da su? Ka faɗa musu ba zai yiwu ba. Ba za mu iya tafiya da su ba. Ba za mu iya taimakon ku ba.
Kada ka ce haka, ka kalle mu gabaki ɗaya, ga mata tare da mu, ga yara.
Idan muka ce za mu tafi da su, ya za mu yi da su? Ya kamata ka fahimta. Kana ji aboki, wannan mutumin da ya gudu, shi shine Hitler?
Ba shi ne Hitler ba, amma shi ma shugaba ne.
Me? To Hitler su nawa ne? Kai yanzu baka tsorata ba da kai haka?
To ta yaya kuma sojan Jamus zai bani tsoro?
Saboda kun cece mu muka kasance a raye yanzu. Ya kamata ku fahimce mu, idan har kuka bar mu a nan, ba wanda zai cece mu.
Henry, ka faɗa musu ba zai yiwu ba. Ba za mu iya ɗaukar su ba.
Yallaɓai, idan har kuka bar mu a nan ba mu da wata hanyar tsira.
Za mu tafi da su gaba ɗaya.
Henry, ba za mu iya tafiya da su ba. Sojoji ne mu. Ka sa abin da ke gaban mu.
Ka manta sojoji masu ceton rayuwa ne?
Gaba ɗaya mu za mu shiga cikin matsala.
To idan har ba mu ceci rayuwa ba, ba a cikin haɗarin muke ba?
Ba za mu iya tafiya da su ba. Kada mu aikata haka. Ya kamata ka fahimce ni, Henry.
Dan Allah ku cece mu, idan har ba ku tafi da mu ba, ba za mu tsira ba.
Kaftin, mu kai su wajen da za su tsira.
To a ina za mu tafi da su?
Mu ku kai mu kowane irin ƙauye ne.
Ya kai nan wa? Saboda an nisa da ka da masoyiya ka shine kake kallo? Yanzu dai Sita ta riga ta zama mallakin wani.
Ina so mu yi magana.
Dawa, da ni ne? Idan da ita kake son magana, ni mai sada zumunci ne. Kalli Sita a wani tsari, tunda ta kasance ran baya tare da ita. Kallon kisa irinsa yake maka. Wayyo, na alama kishi yana ne yana damun sa zuciya.
Limami, ba ga ka ba?
Kamar ya, wannan da kake gani zuciyarsa ba fara bace, ma'amala ta da shi sai dai a nesa, ni ina jin tsoro.
Limami.
Ni ba mai neman tashin hankali ba ne, ina neman alfarma ka.
Alfarma, to ai a wajen ku ake nema, ba ku ne masu alfarma ba? Kamun hanya a cikin rigar alfarmarka, abokina.
Aboki?
Kai ba abokina ba ne?
A.
Yau wasita ba shi, ko kuma ku yi sauri ku ɗauko kayan gaba ɗaya ku kawo.
Nan ke ne, ruwan albarka suna jiran ki. A lokacin da auren ki ya gabato, ruwan bauta na buƙatar ki nemi albarkar su. Ki je ki yi addu'o'i.
Sita, mu je, mu je gaba ɗaya.
A'a, a yi ta kadai za ta yi addu'ar, ba tare da wani ya bi ta ma. Mu je, ne zan raka ki.
Shi kenan, ki sauri ki je. Ku je ƴata.
Da yarin da za a ɗaura aure dole su ta yi wannan. Gaba ɗaya kowa ya jira su gama addu'a.
Me kake faɗa ne? Ya aka ban sani ba. Shi kenan ƴata, je ki je ki.
Mu je yarwa, hari hari.
Me za ka faɗa min? Ka bar nan wajen.
Ba inda zan je. Me kike nufi, faɗa mun?
Za a kashe ka ne.
Duk mutumin da ya ce zai kashe ni a nan wajen, to shi ma zai gani. Duk wanda ya same ni hannu, to zan kashe shi.
Yayan nawa za ka kashe? Yayan nawa? Da kai da yayana sai da na sa sharaɗi a tsakaninku, ka fahimta?
Kamar ya?
Kar ka ce da ni komai. Bayan ka kasa samun nasara a kan shi, ta yaya za ka ce kuma za ka kashe shi? Dama ka zo nan wajen don ka faɗa min cewa za ka kashe min ɗan uwana?
Na aikata kuskure, harshe na ne ya kubuce. Ranke daɗe Sita. Da zarar mun daidaita da Ishwar zaki karɓi soyayyar tawa? Shikenan. Faɗa mini gaskiya. Kaka, ina so a ɗora min aure da Sita. Ba wai sai an yi wani biki ba. Kawai ɗaura mata sarƙar aure. Me kake faɗa? Idan har yayanki ne shi, to zai iya sadaukar da ransa a kanki. Ni kuma akan soyayyar da nake miki, zan iya sadaukar da raina akan yayan naki.
Ka daina faɗa haka mai haske. Mutanen ƙauyen nan ba za su taɓa yadda da aurenmu ba. Abin da zai dawo da wannan rigimar ta ƙauye shi nake jin tsoro.
Idan har na same ki, babu abin da zai faru. Kin san irin abin da na shirya mutanen ƙauyen? A ta dalilin mu na shirya musu kyakkyawar rayuwa. Ta yadda kowane mutumin ƙauyen nan zai ji daɗi. Ki yarda da ni. Ina son in aure ki. Na kai ki gidanmu.
Amma wa zai baka wannan ƙwarin gwiwar?
Ke ce.
Wannan ita ce kaɗai hanya mafi kyau, kuma shi zai dakatar da dukkanin wani tashin hankali. Saboda ka ce kana son ta shi yasa zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Tsawon lokacin da muka ɗauka a cikin wannan matsalar. Gabaki ɗaya a wannan yanki namu, ɗan wancan ɓangaren da wannan ɓangaren ba za su taɓa soyayya ba.
Amma yanzu kai ne zaka dakatar da wannan Rishwat. Ba wai soyayya ku ce ba na so ba, saboda irin kashe-kashen da ake akan wannan hanyar. Nagaram da ya soyayya da jikata ya aure ta, wacce ita ce mahaifiya ga Sita. Mutanen ƙauyenmu su ne waɗanda suka je suka kashe shi. Rishwat, tun daga wannan abin da mutanenmu suka je suka aikata, rigima ta riga ta balle a tsakaninmu. Duk da har yanzu ba a san ko su waye ba. Suka je suka same shi a kwance suka sassara shi. Su kuma ƴan uwansa wannan abin ya musu zafi matuƙa.
Saboda kawai ya auri 'yar uwarsa za su kashe shi?
Tun daga wannan lokacin mutanen wancan ƙauyen da mutanen wannan ƙauye rigima ta gauraye a tsakaninsu. Kowa so yake kashe ɗan uwansa, abokin gabansa. Inda suka rinka bin mutanenmu a cikin daji da gonaki suna karkashe su. Sa'an nan su tafi su bar gawar mutum a kwance. Tun a wancan lokacin na yi ta ƙoƙarin sasanta su, amma abin ya ƙi yiwuwa. Kowa ya ƙi amincewa da magana ta. Wannan idan ya yi magana, wannan ya ce ƙarya yake yi. Gabaki ɗaya suka ƙi jin magana ta, suka rinka karkashe kawunansu da kansu.
चल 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 तू आगे बढ़, ये है क्रांति का समय। जग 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 जागृत जन, ये न शांति का समय। ये जुल्मों से लड़ने की है घड़ी, ये दुश्मन से लड़ने की है घड़ी। ये अत्याचार अब ना सहना तू, ये अन्याय अब ना सहना तू। प्राण है जब तलक तब तलक लड़ तू, अपना हो गैर हो शत्रु को मिटा दे तू। अत्याचार सहना अब इसका तू विरोध कर, दुश्मनों के खिलाफ आवाज तू उठा। अपने ही हाथों कर रक्षा तू अपनी, दुश्मनों को रोक दे, सबसे अब तू लड़ जा। इंतहा हो गई जुल्म और सितम की, विनाश कर पापियों का काल इनका बन जा।
Sita, yau za a ɗaura mana aure ni da ke. Ki je ki shirya.
Amma da alama kana shaye-shaye ko?
Me?
Na ce da alama kana yin shaye-shaye.
Ni ba na shan komai.
Amma idan baka shaye-shaye kana shan sigari. To sigarin ce ta nuna maka a zo a ɗaura mana aure, ɗan uwa?
Sita, ga kayan mamanki da kika gada a wajenta. Kakanki ya ce a baki, yau za a saka miki sarƙar aure. Zo ki karɓa, ga su ‘'yata.
Je ki. Yau zan sami ki sarƙar aure, mu duka mu kwashi albarkar su.
Ta yaya za a yi mutumin da bana so? Ta yaya zan bari ya samun sarƙar aure, kaka? Wannan ba magana ‘'yan uwantaka ba ce, ta soyayya ce.
Ina mai miki gargaɗi, ki je ki abin da na faɗa miki ki yi.
Idan bata amince ba, faɗa min me za ka yi.
Zan iya komai a kanta.
Oh, za ka yi komai a kanta.
Ya ta ƙi fahimta ta?
Ai, saboda yarinya ce, ta yaya za ta fahimce ka? Bari dai ne shiru tun da ta ƙi amincewa, eh?
Faɗa mana, kai ne Hari Babu?
Eh, ni ne.
Ko da ke shi.
Su waye ku ne? Daga wani ƙauye kuke?
सामना कर जुल्म का तू दिखा अपना दम, शत्रु चाहे कितने भी हो तू नहीं 100 से कम। जंग है ये नैकी जीत कर लेना दम, अन्याय से लड़ना ही अब तेरा है धर्म।
विश्वास न टूटे ये साहस ना हो कम।
प्राण है जब तलक तब तलक लड़ तू, अपना हो गैर हो शत्रु को मिटा दे तू। अत्याचार सहना इसका तू विरोध कर, दुश्मनों के खिलाफ आवाज बुलंद कर।
Ya guri ka guri karkashe ni.
Su waye ku ne? Faɗa mun.
Abokina, wannan abun yayi, kalli ka gani. Gaba ɗaya wannan mutanen mun ceci rayuwarsu. Ya kamata a tambaye su a wani ƙauye ya kamata a ajiye su inda ba za su samu wata matsala ba.
Jimana, matsalar da take faruwa a ƙauyenmu tun da nake ban taɓa ganin irin wannan matsalar ba. Shekara 10 da suka wuce, kakana san bai taɓa tunanin cewa zan iya yin soyayya da sarauniya Sita ba. A lokacin da ya gani, wayyo Allah, bai taɓa tunanin cewa yana da wannan jarumi a gidansa ba. Lokacin da nake tafiya zuwa makaranta, shi in faɗa maka, daga ƙauyenmu zuwa makaranta kusan kilomita 2 ne. Sannan da Faram zuwa ƙauyenmu kusan kilomita 40 ne.
Wayyo Allah.
Nas, a rayuwata, irin babban ƙalubalen da na gani, shi yasa duk wani tashin hankali da na gani ba zai taɓa tsoratar da ni ba, saboda zuciyata ta ƙaiƙashi.
Kai, me kake faɗa?
Gabaki ɗaya rayuwata ba wani abin da nake jin tsoro. Idan har kana tare da ni, so da yawa zaka ga cewa ƙarar bam ko kuma mashangan duk gabaki ɗaya baya damuna. Saboda abun tuni ya riga ya samo asali, kamar dai a ce ka kalli sama ne, kaga kamar za ta faɗo ko? To wannan ta yaya za a yi ce baka tsoro? Das, a da rayuwata na tanadar mata miliyoyin miliyoyin farin ciki a cikinta. Na san za ka yi tunanin ya aka yi, me kuma ya kasance. Da ni da kuma komai nawa, farin ciki na, rayuwata, kwalliya, kyalkyali, jin daɗin rayuwa. Duk waɗannan, zuciyata gabaki ɗaya bata da alaƙa da su. Duk na watsar da su. Kawai jiran nake Ubangiji ya kawo lokacina. Ya aka yi labai Baskar?
Eh, Baskar?
Gaskiya na faɗa, idan har ka koma gida, kada ka manta abu mai kyau, sa'annan kada ka manta tunawa da mu. Saboda yanzu gabaki ɗaya mu mun zama ‘'yan uwa. Wacce ma ‘yar uwata ce, wannan ƙaramar yarinyar sunanta Suri. ‘Yar uwa Suri, zo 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 nan, zo nan. Aha. Ya naga kina dariya ne Suri?
Ina dariya ne saboda na ji ka kira ni Suri.
Wannan shi ma babanki ne.
Ha ba faɗa mun dariya me kike Suri?
Ba komai.
Tana yin dariya ne saboda tana farin ciki.
Haka ne? Kalli can, kai, wayyo Allah.
Kai ne shugaba gaba ɗaya a cikin ku?
Shi yasa ya zama shine babanki. Ali, ko kan me take yi ne? Me ya faru da ita ne?
An kashe baban yarinyar ne. Shi ne kuma take wa yarinyar ƙarya. Ba ta so yarinyar ta san abin da ya faru. Me sunan jinjirin?
Beko.
Beko? Beko kamar ya?
Ban sani ba. Ana nufin sa rai. Sa rai?
Sa rai. Kamar yadda soyayya ta da Sita, nake sa ran zan aure ta. Na gama shiryawa rayuwarmu. Da a ce ta haifa min jinjiri, in faɗa ma me sunansa? Beko. Beko ma'ana sa rai. Dan da kakana yake faman jira ya gani kuma yake sa rai. A lokacin da na kalli fuskarsa, ka san me na gani? Yanzu faɗa mun idan mutanen ƙauyen ku suka gamu, me kike gani zai faru?
Ai wannan ba wani abu bane.
To idan ba wani abu bane, mu shiga cikin ƙauyen kowa ya gamu mana.
Ai lokacin yin hakan bai zo bane shi yasa ka jira lokaci ya zo. Za mu kasance tare sannan 'ya'yanmu su ne za su faɗi tarihin abin da ya faru a baya. Ko kana tunanin cewa wannan abin ba zai wuce ba?
Gaskiya kika faɗa ranke daɗe. A nan wajen ina ba da wannan labari ne saboda shi ne tarihina ta yadda aka yi na samu kaina a soyayya.
Kana ji dan uwa? Wannan hoton sanda ake hukuwa da shi na menene?
Wannan rantsuwa ne, ba ma wannan ba, wata babbar al'ada ce wadda suke baiwa matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya karo da sa shine jarumi.
Wayyo Allah, dama abin da ake nufi kenan.
Wannan yana nufin mutum ya kwana cikin shiri. Domin duk wani abun da ya faru sai dai in Hitler bai sani ba, domin ko zai kashe kowa.
Wannan muje muje muje. Muje muje muje. Mun samu wannan.
Ishwar?
Bhavani.
Ya kai kuka ɗauko mutane haka?
Mun ɗauko su ne don mu tsiratar da su, yallaɓai. Ba mu da wani zaɓi.
Akwai aiki a gabanmu.
Na sani, yallaɓai.
Muna buƙatar lokaci Rishwat domin ya samu sauƙi.
To yallaɓai.
Za ku iya tafiya. Ku je, za mu kasance a nan.
To yallaɓai.
And there is a way out. You see this river? You just need to cross here somewhere.
Ba komai.
Da ba dan ka ci rayuwarsa ba da tuni an kashe shi. Na san da shi ne na tabbata sai dai a kashe ka. Saboda mutumin da bai taimake ka a rayuwa ba ta zai taimake ka a wajen yaƙi.
Baka ji abin da Shimirawo ya faɗa ba? In ka manta da matsalolin baya, ka manta da ɓacin rai gaba ɗaya.
Ka riga ka san Rishwat ba mutumin kirki ba ne.
Musa. Wayyo, magani? Me kake rubutawa ne?
Wasiƙar so.
Wayyo, amma kyakkyawa ce.
Sita.
Sita.
Matata ce.
Yau za a ɗaura aure a gidan nan, ya ban gana wani shirye-shirye ba.
Yallaɓai, gaji ya zo.
Za a daura auren jikan babban sarki, maimakon a ganka kai ne a farko, ina ka tafi?
Jikana ne ban gaishe ba ranka ya daɗe. Shi ne na je ina ta duba shi. Mutanen ƙauye nan da sun ce ba su gan shi ba. Ina matuƙar jin tsoro ranka ya daɗe.
Babu abin da zai same shi. Kila yana jin tsoron wani abu ne, shi yasa kawai ya gudu.
In dai maganar tsoro ce, ba shi da tsoro ko kaɗan ranka ya daɗe. Amma ni ne nake jin tsoro ranka ya daɗe.
Ji mana, matuƙar kana tare da moto tsoro ya kuɓuta da kai. Ɗauran auren jika ta farin ciki ya kamata a ce na gani. Bai kamata ka zo min da tsoron mutuwa ba. Je ka, je ka ci gaba da aikinka.
Ku biyun idan kuka je majami'a kafin a ɗaura aure sai ku ba da wannan ku fasa kwakwa.
Shi kenan, ga sitan nan mata zo. Tunanin me kike yi? Je ki shirya.
Auren ɗan uwanki shi kaɗai ne samun nasarar wannan garin. Gaba ɗayan ku babu wanda zai ƙorafin ɗaurin aurenku. Wannan shine abin da zai kawo mana zaman lafiya wannan garin. Idan har hakan ta kasance, kimar mu da kuma darajar da muke da ita tsawon lokaci, duk wata matsala kin kawar da ita 'yata.
Shin kin shirya a ɗaura mana aure ni da ke ko kuwa?
Shi ne yasa na kawo ka nan wajen tsawon lokaci. Ban san ya zan yi ba ne shi yasa.
Kakana ne?
Mai haske, ba za ka ɗauke ni mu gudu ba?
Idan har na gudu da ke, mutanen ƙauyenmu fa. Kin ga idan za su ƙaunace mu, bai kamata mu gudu ba. Mu je.
Kai!
Na zo na aure 'yan nan gidan ne, kuma in kai ta gidanmu, wannan alkawari na ne, kaka.
कौन है जो हिटलर के सामने खड़ा हो सकता है? बस एक बार दिख जाए तो इतनी इतनी गोली मारूंगा कि मुंह से ना निकले हाय। कहाँ है तू बता, मैं तुझे ढूंढने आ रहा हूँ।
Come on, hide! Move!
Jetzt machen wir Arbeit fertig und gehen nach Hause. Nein, ich habe nicht gesehen. Ich habe niemals gesehen, Kommandant. Machen wir Arbeit fertig. Was hast du gesehen? Ich will nach Hause gehen. Ja, ich will auch nach Hause gehen. Morgen müssen wir das Lager bewegen. Ja, stimmt, so gehen wir. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Bis morgen. Ja, bis morgen. Wiedersehen. Wiedersehen. Gehen wir. Schnell.
Get in there, move. Stay calm. Stay calm.
Captain Harry, hanyar da za mu bana hanya ɗaya ce kawai, kuma Jamusawa suna wajen. Da haka ku ce gaba da muku samu mana bayanai. Ko kuma ku tsaya tare da su.
Mu je. Yallaɓai, nan ne wajen da suke, nan kuma ruwa ne, nan tankunan yaƙi ne, nan kuma soja 70 ne. Farkon inda za mu shiga akwai tanka guda biyu. Idan har muka samu tanka, za mu iya cin ƙarfinsu kafin mutanensu su zo.
Kai ne jagoran wannan yaƙin, ka bi dukkanin hanyoyin da za mu kuɓuta daga nan wajen.
Wannan ba daidai ba ne, bai kamata mu kai musu hari a wannan yanayi ba. Ya kamata mu yi kyakkyawan shiri.
Tunaninka ba lallai shine tunanin kowa ba, idan har muka tsaya nan to za mu mutu gabaki ɗaya. Ba a haɗa tsoro da samun nasara. Idan kana tsoron mutuwa to ka kuɓutar da kanka.
Kai nan fa ba ƙauye ba ce. Domin nan ba wata yarinya ce ta haɗa mu a nan ba. Gaba ɗaya mu tare muke.
Sai yanzu ka san da haka? Sai yanzu? Ko kai ko ni nasara ba tamu bace Rishiwa. Gobe muke jira, ‘'ya'yanmu nake magana. Da kai mai tunaninka, bayan ka dakatar mana da ‘'ya'yanmu, wace irin nasara kake tunanin cewa za ka iya samu a nan gaba? Ba na jin kana da wani baki da za ka iya mini magana. Faɗa mun, za ka kashe ni ne? Ba duk shirinka ka ga bayana ba? To ni a nan ƙauyenmu nake gani. Dole a cikinmu ba a buƙatar ɗaya.
Ku tsaya, mutanen ƙauyen nan ba za su taɓa ƙyale ku a raye ba. Ku tsaye da su.
Me ya faru ne ɗana?
Wannan sirkai ki ciyata.
Ta yaya haka za ta yi yiwu? Duk saboda ita aka kashe mana yan uwa. Wannan wani irin kuskure ne ka aikata?
Kuskure kai ne wanda ka aikata shi. Amma ne abin da muka yi ba na ganin sa matsayin kuskure. Su biyu suna son junan siyata.
Komai ya zo ƙarshe. Gaba ɗaya komai ya zo ƙarshe. Rigima ta farke a wannan ƙauyen. Daga yau gaba ɗaya babu wani ragowar zaman lafiya. Duk wannan abin da ya faru saboda auratayya ne. Sun zo sun kashe mutanenmu, kun je kun kashe mutanensu. Gaba ɗaya babu ragowar kwanciyar hankali a gidajenku. Tun da kun riga ku aikata ka, shi kenan gidanku ya zama makabarta. Sai aka rami a binne mutanen gari.
Idan har baka rufe mini bakinka ba, to za ka ga rashin mutunci da zan maka.
Kai, saboda me za ka riƙe mutumin mu?
Ɗan uwa, wannan da kake gani ba mutumin kirki ba ne, mutum ne mai yaɗa tarzoma a cikin mutane.
Hari!
Me kake takama da shi da zaka gudo da 'yar uwata?
Ai ban ɗauko ta haka kawai ba. Sai da na ɗaura mata sarƙar aure a gaban kowa. Kana so ka ce min kana bakin ciki da auren 'yar uwarka?
Wannan sarƙa da ka ɗaura mata aure bai ba.
Haka ne? Ai ko da fulawa aka bayar. Matukar da zimmar aure aka karɓe ta to aure ya ɗauru. Muddin dai a gaban kowa ne. Dan haka an ɗaura mana aure, na zo da ita gidanmu.
To zan tsinka wannan sarƙar in tafi da 'yar uwata gida.
Yallaɓai, kada ka yi wari babu komai. Ni ba na so a ce wani abu ya faru. Da haka hanya ƙwaya ɗaya ce kawai ranka ya daɗe. Saboda ni ba na so a yi kisa a gabana. Je yar uwarka tafi da ita gida yallaɓai, je ka. Na san hankalinka a tashe yake. Saboda gumin da yake kanka ruwan sama ba zai bari a gan shi ba ne.
Na rantse idan kai wasa yanzu nan zan kashe ka.
Kai har kana da wata dama da zaka faɗi haka?
Rishwat, ni zan tambaye ka, ka bani amsa. Yar uwarka idan ka sa mata albarka da ita da mijinta za su yi farin ciki. Ta ya za a ce dan uwa ya kama hannuna ya tafi da ni? Shin kana ganin yar uwarka za ta yi farin ciki da haka? Na shimfiɗa maka mayafina ka taka shi, yaya. Ka bar min soyayyarka. Dan Allah yaya.
Na rantse ba zan taɓa barin soyayyarki ba. Kin san me zan iya aikata saboda hakan?
Babu wani abu da zaka aikata. Idan akwai abin da zaka aikata, to kamar yadda kake da abin da zaka aikata, to haka ni ma nake da abin da zan aikata. Aure an riga an ɗaura shi kuma babu wani abin da zai raba shi. Kowaye mutum a ƙauyen nan, ban ga wanda ya isa ya taɓa min matata in ƙyale shi ba, domin ita kaɗai ce nasarata. Kai kuma ka je ka nemi nasararka. Wai ma waye kai tambaye ka nake yi? Kai ba wani mutum ne da zan ga kimarsa ba, dan baka daga cikin mutane masu kima.
Ɗana, wannan ƙasa yake da kai, ka riga ka san kana sama da shi. Ɗana, ina son ka riƙe matsayinka.
Matsa, mu je Sita.
Hari! Hari!
Rishwat! Rishwat! Ka rabu da shi! Hari! A'a! Hari! Rishwat, sake shi! Rishwat! Dan Allah ina roƙonka, Rishwat! Dan Allah ka rabu da shi, Rishwat, dan Allah! Hari!
Sita!
Hari!
Sita! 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 Sita!
Me haske, tun na aure ka, burina ya cika.
Sita! Ke Sita!
Na san yanzu kai ne wanda ka samu nasara.
Sita!
Ka yi nasara? Haka ne?
Sita!
Idan har muka koma ga baki ɗayanmu, na tabbata za a rasa waye maki a cikinmu. Bayan ga mu a filin daga ba kowa da bindiga, wannan abun mamaki ne. A rayuwata san bana jin tsoron mutuwa. Tunda na rasa farin cikin rayuwata, ta ya zan ji tsoron mutuwa? Ni ne masoyi Hari Babu.
Abokina, a gaskiya na yi wani tunani, babu wata hanyar da za mu fita a nan wajen. Wayannan ƙananan yaran da muke tare da su za su iya rasa rayuwarsu. Kaga ya kamata a ce mun yi tunani hanyar da ya kamata a bi.
Ka san me nake so, Das? Mu ne za mu samu nasara. Kai dai ina so ka shirya ɗamara kawai. Za mu fita daga nan, mu je. Ka je ka faɗa ma 'yan uwa.
Shikenan abokina captain.
We will stick to the plan. Just kill each and every bastard out there and get to the boats.
A nan wajen ba maganar gaba ba ne.
Magana ce ta tseratarwa. Ta yaya? To ita kuma Sita fa? Saboda ita na ceci rayuwarka, ban bari an kashe ta ba.
देश तेरा
Saboda ina matuƙar santa.
तू तन के काम ये है घड़ी तेरे खान की, लिख दे लहू से तू ये कहानी।
Shi yasa. Ka bi a hankali.
देश का रक्षक है तू, देश पे मिट जा। देश का रक्षक है तू, देश पे मिट जा। बढ़ने ना दे दुश्मन को, जड़ से तू मिटा। जब तक है दम तुझ में तू लड़ता जा। धरती माँ का कर्ज चुका, तू अपना धर्म निभा। दिखा तू अपना दम, युद्ध ये तुझे जीतना है जी जान से। सरहद की तू रक्षा कर, दुश्मन से न डरना है।
साहस ये तेरा, ब्रह्मास्त्र तेरा, साहस ये तेरा, ब्रह्मास्त्र तेरा, अब धर्म तेरा तुझको निभाना। ललकार दुश्मन को आगे तो बढ़, हिम्मत ये तेरी न हो दुश्मनों से कम। ना धरती पे पड़े दुश्मन के कदम, ये जंग तू लड़ता जा जब तक है तुझ में दम। इन मासूमों को तू बचा ले, जान की अपने ना कर परवाह, तू देश की खातिर हो कुर्बान। दिखा तू अपना दम, युद्ध ये तुझे जीतना है, जी जान से सरहद की तू रक्षा कर, दुश्मन से न डरना है।
Rishiwar! Ku zo!
अपनों की रक्षा करनी है तुझको, दुश्मन पे हमला करना है तुझको। मिट्टी में मिला दे तू आज सारे दुश्मन, जड़ से मिटा दे ये धर्म के।
Ku je!
देश का रक्षक है तू, देश पे मिट जा। देश का रक्षक है तू, देश पे मिट जा। दिखा तू अपना दम, युद्ध ये तुझे जीतना है, जी जान से सरहद की तू रक्षा कर, दुश्मन से न डरना है।
Jama'a kaftin, isauri ka zo, isauri, sauri mana.
Hari! Ka tsaya! Hari! Ka tsaya! Ni zan biya wa doji, tafi gida. Kaka, ko za ka nuna mai inda kabarin ta yake? Ko za ka nuna mai inda kabarin ta yake?
Kabari, me ya samu Hari da ɗana?
Hari!
Wannan ita ce nasarar karatu na, kaka. Na sadaukar da ita akan Hari, ko haka zai sa ‘yar uwata ta yafe mini. Hari ya bar duniya.
Shi yasa na kasa samun sukuni. Ashe jikana ya tafi ya bani ɗana.
‘Yar uwata ta mutu, gashi Hari ya tafi bai fahimce ni ba. Ba dan Hari ba, daga baki ɗaya rayuwata, da tuni na bar duniya, kamar yadda yake ɗanku. To haka ni ma nake ɗanku. Irin yadda ya nuna wa ‘yar uwata so, sai na nuna muku halarcin rayuwa. Dukkanin takarduna gaba ɗaya na sadaukar da su ne a wajen babban abokina. Mai girma Hari Babu, na sara ma.
Ina faɗa miki idan ya gamu, Rishuwa zai ce mai girma Hari Babu, na sara ma. Ya kika gani idan ya sara mu?
To ku cire wa'annan abun mana, dama babban sarki ya faɗa muku irin wannan ranar za ta zo. Ku cire mana. Kai, me kuma abin jin tsoro yanzu? Maganar sare-sare ta riga ta zo ƙarshe, yanzu gaba ɗaya rigima ta zo ƙarshe, mun dawo 'yan uwan junanmu. Gaba ɗaya ku cire wayannan iyakar, ku cire ta.
Na yi wa mutanen ƙauyenmu kyakkyawan tanadi wanda za su yi matuƙar farin ciki da shi.
Jimana. Faɗa min, shin na yi maka?
A'a ranke daɗe, ni ina son ki ne.
Yeah, what's up, dog? Yeah. Hey, now pass me the kush, dog. Yeah, we better get light tonight. Got the mollies in the Xans in the Percocet, yeah. Shawty wanna hit it, I'm in the trap business. Gun strap with me, so I bust back quicker. Molly Percocets, got the money in the bitch.
That's the kind of lame ish all you rappers spitting. If you rap about God, now they label you a wussy. But rap about the hoes, now you getting all the. If a kid go to school, oh, he's a goody goody. But that ain't really cool, so they cheering for the bully. It's haram, bro. We say Allah in our songs and it's harmful. Mental health is on the rise and it's whose fault? I thought you knew, dog. It's rappers advertising drugs as the new cult.
I'm giving God the credit. I'm Muslim, yeah, I said it. I'm here to spread the message and I'm unapologetic. Don't you get it? Any song we get on, we gon' bless it. And if it sounds cringe, go and gossip with your friends. 'Cause we the evil brothers that you Muslims are against. Not those other suckers who are ruining our kids. Hip hop started as a voice for the people, not to promote sex, drugs to the priest.
All the Muslims getting lost in the nightclubs. I understand it's not easy to be righteous. I know the world fears Islam, they don't like us. We gotta show them that we lit, that we hyped up. 'Cause it ain't safe, it ain't safe. If Islam is your faith, F the hate, just stay true, change your life up. It ain't safe, it ain't safe. If Islam is your faith, F the hate, just stay true, change your life up. Yeah. You f***ed him, then you took his money? You're proud to be a prostitute or something? Wow, you know these little girls can hear you, honey. Yeah. It's crazy how corrupt the music's glorified. But when we rap about religion, we the corny guys. They told us just go mainstream, you'll get idolized. Get that money, get that paper, dog. F these hoes tonight, yeah. That ain't me, I'm on my deen. I ain't partying. I told Allah Ta'ala I won't sell out on my audience. Got Afghanis and Iraqis and Somali kids, Pakistanis, Palestinians, and Bosnians. Yeah.
Thank you Allah for guiding me. I say, Alhamdulillah Rabbil Alameen. I ain't saying that I'm gonna change the industry, but I'm giving dawah on the day that I meet Cardi B.
To all the Muslims getting lost in the nightclubs, I understand it's not easy to be righteous, 'cause everybody fear Islam, they don't like us. We gotta show them that we lit and we hyped up. It ain't safe, it ain't safe. If Islam is your fate, F the hate, stay true and change your life up. It ain't safe, it ain't safe. If Islam is your fate, F the hate, stay true and change your life up.
All y'all rappers promoting drugs, violence, sexual abuse, that ain't cool, dog. Peace out.